Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel tamu mai albarka mai suna Our Trading. A cikin wannan bidiyo za mu yi bayani akan breaker block da kuma mitigation block bisa ICT PDRS da muka fara, wanda a bidiyo da ta gabata mun yi bayani akan fair value gap da kuma order block. So kafin mu shiga cikin shirin, da fari idan wannan shine shigowarka ta farko cikin wannan channel, ka danna mana subscribe, a mana like, idan da question mu haɗu a comment section. Mun gode. Na'am, so da fari breaker block. Menene breaker block? Breaker block ba komi bane illa iyaka order block ce wacce ta yi failing. It's a failed OB. Just order block ce wacce ta yi failing. Yayin da ka samu wata order block, misali market tana moving down, an taho ƙasa haka, ana tafiya ana breaking na loss, okay? So sai ya kasance order block ta yi failing, an yi breaking above kamar haka. Yanzu kaga nan ai muna da me nan wajen, muna da order block a nan wajen, wanda order block ɗin da take nan wajen ita ce ta yi failing, ta ba da dama aka iya fasa wajen aka wuce. Ka kamata ya ta dawo da farashi zuwa ƙasa kamar haka. Da aka zo nan aka juya, nan da aka zo akwai order block a nan wacce ta turo farashi ya iyo ƙasan nan. So kamata yayi da aka zo wajen sai ta turo farashi ya ƙara yin ƙasa. So amma sai ta yi failing, sai aka yi breaking ɗinta, aka yi trading a samanta. To wannan order block ɗin yanzu ita ce za ta koma mana mitigation block ko kuma ta zama breaker block. A cikin biyu za ta zama ɗaya, ko ta zama breaker block ko kuma ta zama mitigation block. So menene bambancin? Yanzu misali, so kaga an tafi sama ko? So me expecting ɗinmu? Muna expecting ɗin a dawo jikinta, sai ka nemi opportunity buy, a tafi buy da kai. So wannan ita ce breaker block ko kuma mitigation block. Za mu zo mu nuna bambancin su. So in a sell scenario zai kasance kamar haka, sai ya zama ana tafiya, market ta taho ta haka, ta zo ta internal liquidity, ta koma ta yi breaking external, ta dawo internal liquidity, ta ƙara breaking external, market ɗin sai ta dawo. Kaga me aka expecting? Za ta ɗau internal liquidity ta juya. Akwai breaker block a okay, akwai order block kenan a nan wajen. So order block ɗin da take nan sai ta yi failing, sai aka fasa ta, bata iya holding ɗin price ta juya da shi ba, sai aka fasa ta, sai aka iyo ƙar. So da aka iyo ƙasan nan haka, so me yanzu za mu yi expecting? Wannan order block ɗin da take nan, za mu yi expecting ɗin za ta koma breaker block ko kuma ta koma mitigation block domin ta yi holding ɗin price ya juya zuwa ƙasa, zai zama haka kenan. So yanzu kaga a nan order block ɗinmu, ba mu yi amfani da wannan order block ɗinmu, zai kasance tana nan wajen haka, rectangle namu, order block ɗinmu tana nan, you see it? So OB ɗinmu tana nan. So order block ɗinmu sai ta yi failing haka, ba ta yi holding price ba, ko an fasa ta. So zuwa a dawo jikinta sai ta koma. So a nan za ka zuba odanka na me? Na sell. In kai marking ɗinta, kai extending ɗinta zuwa right hand side, so sai ka zuba odanka na sell a nan, sai a tafi da kai. So haka idan a buy scenario ne, shi na fara nurawa. To yadda za ka bambance breaker ce, breaker block ce BBBB kenan, ko kuma mitigation block MTB, so shine ya zamana Wannan high ɗin, kafan da ta tura nan wajen, asalin inda order block ɗinka take, ta tura price zuwa sama ko? To da ta tura price zuwa sama, shin an yi breaking high ɗin nan? Idan an yi breaking high ɗin nan tukunna aka juyo aka taho haka, so OB ɗinmu tana nan, order block ɗinmu, so sai aka tashi sama. To tashi saman nan da aka yi, idan an yi breaking wannan high ɗin tukunna aka juyo aka fasa wannan order block ɗin, to yanzu wannan sunanta breaker block. Me yasa za a kira ta breaker block? Saboda ta yi breaking high. Ina fata ka gane, saboda ta yi breaking high. Idan ta yi breaking high, tura wannan da ta yi farahi sama, okay, upside, ta yi breaking high, sunanta breaker block, BB, breaker block kenan. So idan ta yi failing tura farashin nan da ta yi sama, ba ta yi breaking high ba, sai aka juyo, ta yi mai, ta yi failure swing, sunanta mitigation block, MTB. Za ta koma mana mitigation block, ba za mu kira ta da breaker block ba. So zan yi ba in yi na mitigation block. Yanzu wannan example ɗin na menene? Na breaker block ne, because an mana breaking wannan high ɗin. Da market ɗin ta taho, ta yi haka, ta yi haka, ta yi haka, so ta juya ta bar mana order block ana. So wannan order block ɗin ita ce abin dubawa. Ta tura farashi zuwa sama, an yi breaking wannan high ɗin. So don haka da aka juyo aka fasa ta kar, ta yi failing, ta yi holding price, aka dawo jikinta. So yanzu dawo jikinta da aka yi, za mu kira ta da suna breaker block, saboda ta yi breaking wani high is powerful. So za ta juya da farashi ne zuwa ƙasa. So ba mu yi na failure swing, wato mitigation block. So mitigation block ɗinmu zai kasance kamar haka ne. Market ɗin ta taho all the way from down, ta koma internal, ta yi breaking high, ta dawo internal, ta ƙara breaking na high, aka dawo mana internal. So da aka dawo internal sai aka koma. Da aka koma haka, maimakon a yi breaking high ɗin nan, sai ba yi breaking ba, sai aka ɗan zo kamar haka, sai aka juya. So kaga kana da order block a nan wajen. So order block ɗin nan sai bata yi holding price ba, sai aka dawo ƙar. Kaga me? An dawo ƙasan wannan order block ɗin. So sai a dawo jikinta. Idan aka dawo jikinta, yanzu ka samu mitigation block. Taya? How? So zai kasance ba na nuna ma. So wannan rectangle namu, za mu yi marking nan wajen order block ɗinmu, wato OB ɗinmu, failed OB ɗinmu, order block ɗinmu da ta yi failing kenan. So ga ta a nan wajen. So ta tura price zuwa sama, amma me? Ba a yi breaking wannan high ɗin ba. Gashi wannan high ɗin, wannan high ɗin ba a yi breaking nasa ba, ka gani? So don haka sai aka yi failure swing, sai ka ɗan janyo shi ya iyo ƙar ya taɓa wannan failure swing ɗin. To don haka yanzu wannan ta zama mitigation block, MTB, ta zama mitigation block. So wannan shine bambancin breaker block da kuma mitigation block. So example na mitigation block da kuma breaker block. So ga example a nan, market ɗin ta taho all the way from up, ta zo ta yi making na wannan low ɗin, sai aka juya aka yi making wannan high ɗin, sai aka juyo ƙasa, sai ba a yi breaking wannan low ɗin ba, sai aka yi failure swing. Daga nan sai aka juya, market ɗin ta tashi sama. Kaga me? Wannan order block ɗin ita muke expecting ta yi holding price zuwa ƙasa, sai ba ta yi holding ba. Gashi wannan candle ɗin, bullish candle ɗin nan yayi breaking nata. Da aka yi breaking nata, sai aka zo nan, sai aka juyo. Da aka juyo, yanzu me za mu yi expecting? Wannan order block ɗin da ta yi failing ta zame mana breaker block ko kuma mitigation block. So sai aka dawo, gashi, sai aka yi testing nata, sai aka juya, aka juya. So yanzu kaga a jikin wannan Breaker block ɗin, za ka nemi opportunity ɗinka zuwa mai zuwa buy. Yayin da aka dawo jikinta, za ka nemi buy opportunity. Me target ɗinka? Target ɗinka wannan high ɗin da aka yi creating shine target naka, shine TP naka. SL ɗinka sai ta zama below wannan bullish candle ɗin da yi breaking ɗin ita wannan order block ɗin. So wannan shine example. So wannan breaker block ce ko kuma mitigation block ce? To kaga wannan za ta kasance mana ama mitigation block. Me yasa ta zama mitigation block? Saboda ba ta yi breaking na wannan high ɗin ba. Lokacin da ta taho, aka yi making low ɗin nan, aka juya, aka yi making na order block ɗin. Order block ɗin da ta yi pushing price zuwa down, ba ta yi pushing har an yi breaking na wannan low ɗin ba, an yi failing na breaking nasa. Don haka ta zama mitigation block. Aka juya. So yanzu wannan mitigation block ce, ga ta nan wannan order block ɗin. Bara na yi zooming ku ganta. If I zoom in, zai kasance kamar haka. Yanzu kaga ga order block ɗinmu. Last bullish candle ɗin nan shine OB namu. Okay, da aka zo boom boom, an zo jikinsa, wannan bullish candle ɗin kamata yi ya juya, sai bai juya ba, sai ya yi breaking wannan order block ɗin, ba ta yi holding price ba, aka fasa ta. To yanzu wannan ta zama mitigation block saboda ba ta yi breaking wannan low ɗin ba. Inda ta yi breaking low ɗin nan, za mu kira ta da me? Da breaker block. So duka dai abu ɗaya suke yi, suna juya farashi ne zuwa opposite direction. So yanzu wannan example guda ɗaya kenan, ga wani example ɗin a nan. So wannan example ɗin shi kuma na breaker block ne. Ba mu ɗauko fast namu, ga fast ɗinmu. So market ɗin ta taho all the way from here down, ta ɓace, ba in ƙara ɗauko ta fast. So market ta taho haka, aka zo aka yi making na wannan high ɗin, sai aka juyo. Da aka juyo, sai aka yi making na mai order block gata wannan last bearish candle ɗin, sai aka juya. Da aka juya, sai aka yi breaking na wannan high ɗin. An yi breaking high ɗin nan, aka yi making high, sai a yi mai, sai aka juyo. Da aka juyo, ina za a zo? Wannan order block ɗin. Daga order block ɗin nan sai a yi mai, sai a juya. So unfortunately sai ba a yi breaking nata ba. Ok, sai bata re holding na price ba. Wannan bearish candle ɗin gashi nan ya fasa ta. So kaga me? An samu breakout na wannan OB ɗin namu, ta yi mai, ta yi failing. Failed OB, ta yi failing. So sai aka yi, aka tafi da aka tafi ƙasa all the way down, muna jiran a dawo jikinta. Ba na gyara screen ɗina. Sai aka dawo jikinta, gashi a nan wajen. So a nan za ka nemi opportunity mai opportunity sell. Sabida me? Saboda ka samu breaker block. Me yasa ta zama breaker? Saboda ta yi breaking na wannan high ɗin. Gashi nan high ɗin nan da na yi pointing nasa da wannan jan line shine mai, shine high ɗin da aka koro price daga order block ɗinmu. Wannan OB ɗin ta koro price zuwa sama, sai ya yi breaking na old high, recent high ɗin da yake kusan wajen, aka yi breaking nasa, sai aka juyo. To don haka sunanta breaker block. Gashi is powerful breaker block da mitigation block, is very powerful PDR, ICT PDR ne mai kyau sosai. So gashi nan ta yi holding price. Ba na yi zoom out na screen ɗina. So gashi ta iyo ƙarko, da aka iyo sai aka juya, aka dawo mana jikinta. Da aka dawo jikinta, sai ta yi sending price zuwa down. So a sending price zuwa down ɗin nan, daga jikin wannan failed OB ɗin, order block ɗin da ta mutun nan, okay, I mean, so anyway, so ta yi sending price na zuwa down. So wannan ita ce me? Ita ce breaker block. So ga wani example ɗin, another example a nan. Ba mu ɗauko fast namu, no be you. So fast. So market ɗin ta taho all the way from down. Ba an ƙara adjusting na screen well. Fast market ɗin ta taho daga nan, aka yi making na high, Aka dawo aka yi making low, aka juya aka yi breaking high, aka dawo aka yi mai making low, sai aka juya aka yi mai aka yi breaking na wannan high ɗin. Da aka yi breaking na wannan high ɗin, yanzu me za mu jira? Sai mu jira a dawo jikin wannan order block ɗin ko? So sai ba a dawo jikinta ba. Me ya juya mana price? Wannan OB ɗin. Muna da OB ga ta nan, failed OB. Wannan order block ɗin ita ya kamata da aka zo za a aka taɓa ta sai ta juya farashi zuwa ƙasa. Sai bata juya price ba, sai aka fasa ta, aka yi sama, aka yi making na wannan high ɗin. Da aka yi making na wannan high ɗin, yanzu za mu yi expecting a dawo jikin ita wannan OB ɗin, sai ta juya mana price zuwa sama. Gashi sai ta sending price zuwa sama. So yanzu wannan muna da me? Muna da breaker ce wannan ko kuma a mitigation block. So kaga ta zama me? Ta zama mitigation block. Haka aka yi, aka yi haka, okay, sai aka yi haka. Kaya ta mana me? Ta mana failure swing. So wannan ita ce failed OB namu, failure swing ta mana. Ba mu duba wasu example ɗin. Ga wani example a nan wajen shi ma. So wannan ya ta kasance? Gashi ba mu yi sketching nasa. Ga first ɗinmu, market ɗin ta taho tana co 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 co, okay, ta zo ta yi making na wannan low ɗin, aka juya aka yi breaking na wannan high ɗin. Da aka yi breaking na wannan high ɗin, sai aka dawo jikin me? Jikin wannan order block ɗin. So sai order block ɗin nan bata yi holding na price ba. Gashi sai aka yi mai, sai aka fasa ta. Da aka fasa ta, aka iyo trading a ƙasanta. Me za mu jira? A dawo jikinta ita wannan OB ɗin. Gashi sai aka dawo jikinta a nan. Da aka dawo a nan, za ka yi mai, za ka zuba odan ka sell. In ka zuba sell odan ka, me sunan wannan? Kaga sunanta breaker block. Me yasa ta zama breaker block? Saboda lokacin da aka yi creating na order block ɗin, sai aka tashi sama, muna jiran a dawo jikinta. To tashi saman da aka yi, an yi breaking na old high, recent high ɗin da aka yi creating, an yi breaking nasa tukunna aka dawo. Da aka dawo sai bata yi holding ba, sai aka iyo kar. So don haka sunanta mai breaker block. Me yasa ta zama breaker block? Saboda bata yi, ta yi breaking na high. Ok, wannan ita ce mai breaker block. So ina fata an gane breaker block da kuma mitigation block. Sannan zaka na iya amfani da su ne a 15 minute time frame. Mostly an fi samun su a ƙanƙanin time frame kamar 15 minute, 30 minute, 1 minute, 5 minute, an fi samun su a nan. It's powerful PD array, ICT PD array. So wannan ya kawo mu mun yi PD array guda huɗu kenan cikin tara da muka ce za mu yi. Idan baka duba PD array ɗin da muka fara ba, ka duba last video da muka yi uploading, zaka ga fair value gap da kuma order block. So mun gode da ziyartar channel namu. Mu haɗu a bidiyo na gaba, but kada ka manta a danna mana subscribe, a mana like. Idan da question, mu haɗa a comment section. Ka yi joining na group namu, Telegram da WhatsApp da Facebook da sauransu. Thank you all guys. Love you.